An shiga mugun yanayi.
An shiga mugun.
To yanzu batan wannan yarinya kimanin wata nawa kenan ba amo ba labari?
Yanzu wannan yarinya ina gama Allah bai yanzu kimanin wata 2 kenan an nemi yarinya nan sama da kasa.
An yi sakaci, honorable Alhaji.
To ran kai daɗe, ni dai ni ne na auri wannan yarinya.
Gaskiya ne.
To amma tun da ta shiga wani mugun yanayi, ran kai daɗe, duk wanda kiga zai aure ta, ni na sake ta. Ba zan tada hankalin kaina ba.
Yanzu haka za ka yi mu?
Ni
Sai sa kansa a wahala. Sai sa kansa a wahala.
To yanzu samo wannan yarinya.
Zan kai daɗe. Ba dai samo ta ba. Zan samo ta.
Za ka samo ta?
Kuro zai samo ta.
Ai dai ya tsama hannunsa ko?
Ya tsama hannu.
Ya sake ta saki.
Ana yin ta sabon jini.
Waye.
Ya kamata mu ne ya kamata ya mu samu ta ko ba
Ya salamu, ya salamu.
Wallahi ya kamata ce in samu ta, ni ga ni yau abin nan.
Ya kai daɗe.
Akwai silence a baki.
Inna wurin sile ba inna wurin.
Ba taron kiɗi ake ba.
Inna madandina akan ka wallahi na fi ka.
Silence a baki na shi wannan magana da yake lu ka gane ni ba mun ka gane.
Ka gaya mana salak mu a nan?
Yalla mai wannan ya kamata a kira ma dare ya masa rikiya.
Ibro, yanzu yadda za
Ina da magana. Yanzu inda abin ya kasance.
Kowa ya zama shaidu na sake ta na
Ina zuwa.
Ni fa ba a nutsa nake ba saboda wannan mai harba harban yana kusa da
Tunda Ibro ya ce zai nemo yarinya. To alhamdulillah na baka ƙoƙari.
Ya
Duk inda ka san ba za a samu yarinyar nan. Ibro, in ka samo ta kai kuma zan baka.
Dakata, dakata. Dakata, Ya salamu, ya salamu.
Ya za ni ga mun yi First man.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah bai huta lafiya.
Madalla.
Sai mun kawo yarinya.
Yawa, madalla.
Ba za ki iya ba. Kana magana kana harba harba.
Eh, za a baka. Ana da haƙuri. Ai ciyaman yana jin ka, za a baka.
A'a, ba yarinya da ce mana irin mubin ni ma wai in samu ta ka
To ka yi ƙoƙarin ka samu ta.
Eh, za a ba ni da silence a baki na nake.
Gaskiya.
Me bayanin ka?
No ba ce a ɓata min rai. Mu 'yan sanda ba a gaya mana a je a bincike ba. Sai tura private private ake yi. Ne? Yanzu na ga dama sai an je da mai kaman da ka tura ya lalubo ta, ni je kama shi.
Wai ba za a yi haka ba, ranka daɗe.
To me da ba za a tura ba mu 'yan sanda mu da muke zuwa ba ni fa ran gani ne uban gidana ba asibiti ke zuwa kame.
To yanzu kai haƙuri.
Ni kuma na kan bari sai an yi da suwa an ɗauko gawa in tare hanya.
Kai je ka, kar kai mun soko. Ɗan sandan da ba ID card. Ka taɓa ganin ɗan sanda a haka?
Ai na ciki ne. Na ciki ne.
In ka kawo ta na baka ita kai ma inda ka kawo ta.
Ciyaman, addu'a za a ci gaba da yi akan Allah ya bayyana ta. Tun inda take Ubangiji Allah ya bayyana ta. Eh, to
Allah.
In dai akan baba ne, na rantse da Allah da Annabi kowa sai na bata da shi. Kuma yaƙi an kira shi, kai ni ko talin kaka kai ko oda sai mun yi na kayan yaƙi mun kafa gwamnati.
Mulki in Allah ya yarda sai ɗan kwali ya ka wallahi hula ƙarya take.
A sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, 'yan mata.
Mulkin zamani, mulkin zamani.
Mu mata yanzu mun tashi daga bacci da muke yunkuri a danne mu, in mu motso a dankwafe mu. To yanzu mun riga mun tashi daga bacci. Dole ne yanzu 'yan majalisu mata, gwamnoni mata, shugaban ƙasa mace.
A rasa da wadda zai yi takara a duniya wai sai mace, wai sai mace, wai sai mace.
San ƙwarai ma ya suka karke da wannan gurmniyar siyasar garin nan. Ballantana mace.
Kai Alhaji Tunde, da kalle ni da kyau ka gani. Ni goyon zakin siyasa ce, bar in ga maka ji.
A mulkin demokaradiyya muke fa, ba military era muke ba.
Siyasa fa ba gaba ba ce.
Oh.
Ai dama shi al'amarin Ubangiji haka yake. Wata nasarar sai ta zo da gaggawa, wata nasarar kuma sai a hankali take zuba.
Mulkin zamani.
Shekaran jiya da rarrafe ina faman guzuri. Ɗan mata a lanyar yana ga mai tallan tsire tana yawo a gari. Tauraro na ya bullo.
Wani abu mai muhimmanci sai ɗa namiji.
Na zo na sako rigan ruwa, dole ne in ka ɗauka rawa. Ba komai a gaji ni ƴar uwa, ni da ke wannan ai ba damuwa. Yare yayi tambali ni ga zuma.
A sha ruwa.
Na roƙo zogale ki ban rama.
A sha ruwa.
Duk da dai kin ɓace a ƙorama. A sha ruwa, ‘yan mata a dangare.
Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. Yan mata a nan yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo. Almajira tana barawa sai ba ta so da ƙauna, ba ta so da ƙauna, ba ta so da ƙauna.
Mulkin zamani.
Na ce a bawa mata dama su ma mu ga irin rawar da za su iya takawa a wannan gari, shikenan sai a ce ya zama adawa Abba saboda tsabakin Allah.
Yawwa! Ai dama abin da nake so kenan in ji. Ai jita jita nake ji, yau kuma na ji ka faɗa.
Amma in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi.
To ta yaya mace za ta yi takara da daɗin mu? Ka sani fa daɗin mu yana kan kujerar mulki.
Sai saka ce in mutum yana mulki ya taka tsantsan, saboda in mutum bai taka tsantsan ba akwai ranar da ya sauka daga mulki. Ranar da ya sauka daga mulki yaya za a iya zauna da mutane? Nawa aka yi maka gani?
In yi sake ɗan zaki ya girma. Ai duk nuna isa irin ta ɗan zaki, to fa ya san zakanya ce ta haife shi.
Mulkin zamani.
Duk inda ɗan adam yake za mu shiga lungu-lungu, kororo-kororo, mu zaƙulo shi domin ya fito ya kaɗa mana ƙuri'a.
Daga shekara 4 mu sake shekara 4, da ma ana wata hudun sake neman wata hudun za mu yi, in ana wata hudun ma mu sake neman wata hudun, daga gaba kuma sai mu tafi sama. Kun ci shekara 4 kuma ku maimaita ku kuma zarcewa. Haba, ai ma zulama ta yi yawa, ta yi yawa.
Babana ne gwamna kuma a kansa nake rigima, ba wai abokaina ba, da kowa zan iya bata in dai akan babana ne.
Dan